Wasu manyan abubuwa da ya kamata ku sani game da sababbin kuɗin Najeriya da Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku kai ga gajeren wannan bidiyon ƙarshe domin jin yadda abubuwan suke. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗaɗen Naira a ranar Laraba a Abuja, babban birnin ƙasar. Kuɗaɗen da aka ƙaddamar ɗin sun haɗa da takardun Naira 200 mai launin ja da Naira 500 mai launin kore da kuma 1000 mai launin ruwan toka. An ƙaddamar da kuɗaɗen ne a wajen taron mako-mako da ake yi a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Shugaba Buhari ya ce sabbin takardun kuɗin za su taimaka wa Najeriya wajen warware matsaloli da dama da suke addabar ƙasar. Shugaba Buhari ya ce sauyin fasalin kuɗaɗen zai yi tasiri ƙwarai wajen taimakawa ƙasar ta magance matsalar yaɗuwar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da cin hanci. Ya ƙara cewa sauyin sabbin kuɗaɗen za su inganta tattalin arziki Najeriya da ƙarawa kuɗin ƙasar daraja. Amfanin sauyin kuɗaɗe guda huɗu. Na ɗaya, zai taimaka wajen rage tashin farashin kaya domin zai sa a fito da tsofaffin kuɗaɗe da aka ɓoye. Na biyu, zai kuma taimaka wajen tsara manufofi da suka jiɓanci kuɗi domin za mu samu sahihan alƙaluma kan yadda kuɗaɗen da ke akwai. Na uku, sabon tsarin zai taimaka wajen shigo da kowa cikin harkokin kuɗi da rage yawan hada-hadar kuɗi lakatan da kuma tabbatar da cewa Najeriya ta bi sahun tarin hada-hadar kuɗi a zamanance. Na huɗu, sauyin fasalin kuɗin kuma zai taimaka wajen yaƙi da almundahana domin hakan zai sa a yi ta ƙoƙarin dawo da manyan kuɗaɗen waɗanda su ne ake amfani da su wajen almundahana, kuma hukumomin tsaro za su iya gani idan ana ƙoƙarin fitar da wani da irin waɗannan kuɗaɗe daga bankuna. To sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.